Wannan tafsirin na Ibnu Jarir na Tabari, jama'a, kamar yadda nake cewa, ina fatan duk wanda ke saurare na ɗin nan ya je a hankali ya samu muƙaddimar wannan tafsiri ya karance ta, zai ga alkhairai masu ɗimbin yawa. Jama'a, tsarki ya tabbata ga Allah. Kun san abin da nake cewa na ɗauki tafsirin na karanta? Ina cewa da Ibnu Jarir bai rubuta mana wannan tafsirin ba, da ba mu sha tafsiri ba. Ɗaya kenan. Da wannan tafsirin ya ɓata bai kawo gare mu ba, da mun kaɗe mu Ahlus Sunna. Don duk duniya Ahlus Sunna ba su da taska mai girma, mai nagartattun isnadai daga Annabi da sahabbai waɗanda aka fassara aka fayyace Ƙur'ani aƙidatan, fiqhan, tarihan, lughatan, komai kamar wannan. Ahli Sunna ba su da wannan. Kwanaki wasu sun kwaso rikici suka to wurina a ƙarƙashin ayar zakka da take raba zakka, wa fi sabilillah. Wani ya ce musu fi sabilillah ana iya gina masallaci. Na ce a in aka gina masallaci da fi sabilillah an yi zalunci. Masallaci a sunna musulmi ne suke ɗiba daga kuɗinsu su gina. Kuɗin zakka Allah ya faɗi waɗanda za a ba. So in ka ɗauko fi sabilillahi ka ce za ka sa zakka, to sai ya zama fi sabilillahi ta yi faɗi. Wani ma in ya zo wata ran ba masallacin zai ce ba, sai ya ce a yi gada, ita ma gada fi sabilillahi ce. A yi kwalta, a yi asibiti, shi ma fi sabilillahi ne. Wannan kuskure ne. Muna zaune sai na jawo tafsirin Ibn Kathir, sai na ce duk duniya kun ga wannan, eh, ku je ku faɗa kowa duk duniya Ahlus Sunna ba su da tafsiri kamar wannan, ko kusa da wannan ba su da shi. Ibn Jarir Tabari. Don ko tafsirin Abdurrahman bai kai wannan ba, bai ma kusance shi ba. Domin Abdurrahman mutaakhiri ne ma. Abdurrahman ibn Abi Hatim Razi, ga tafsirin shi nan, ɗauko shi, gashi nan, gashi nan, ɗauko. Ko wannan bai kusance shi ba, mutaakhiri ne akan shi jiddan jiddan. Ina fata an gane. Don haka hatta isnadojin da ke cikin shi, isnadin zaka ga akwai tarawa ta mutaakhiri ne a ciki, tare da cewa malamin salafi ne, amma zo daga bayan shi. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kan shi so da dama yana koma yana ɗibawa daga Ibnu Jarir na Tabari. Na haka ahli Sunna, ku sai tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, ku karanta tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, akwai alkhairai masu yawa. Da na buɗe na karanto musu ayar, na ce wannan ita ce ayar ta Suratu Tauba? Suka ce eh. Na ce to mu karanta gaba ɗaya. Muna karanta, muna karanta, Ibnu Jaririn ya ce to fassarar da aka yi wa fi sabilillah ita ce jihadi, yaƙi wanda za a je a taimaki addinin Allah kawai. Da ya gama kawa kaf sai ce kuma ba a samu wata fassara daga magabata sabanin wannan ba, shi kenan. Sai na ce to kun jin da muka tsaya. To yanzu duk wani wanda zai zo ya ce to yanzu a ce masallaci ba fi sabilillah ba ne, sai a ce a'a, in dai kana nufin masallaci ya shiga cikin fi sabilillah a wannan ayar, to ba shine ma'anar shi. Shikenan. Dan in ka ce masallaci ba, sai ɗibi rigar shi ya ce to shikenan, ka ce ma masallaci coci ne. To ba a ce masallaci ba fi sabilillah ba ne, amma dai in dai kana nufin a ɗibi kuɗin zakka ne, sai na ce in kuka ɗibi kuɗin zakka kuma kun yi wayo. Hila ce. A ɗibi kuɗin zakka a gina masallaci hila ce. Kun san hila ita ce Allah ya shar'anta kaza, sai ka samu wata dabara da za ka yi don ka kauce wannan. Sai na ce yanzu masu kuɗin garinku idan kowannensu ya fitar da 20,000, ku ji fa, za a gina masallacin ko ba za a gina ba? Ya ce wallahi za a gina biyun shi ma. Sai na ce ka je ka ce musu na ce kowa ya fito da 20,000 cikin masu kuɗin garinku kawai, talakawa su zauna, an zo sa ya aikin gaya sun ga dama. Ya ce ai in kowane mai kuɗi zai ba da 20,000 to za a gina. Ƙauye ne ma fa, ba wai gari ne kaka ɗauka masallaci tangame mai na miliyoyi. A'a, kun san kuɗin da suke buƙata gaba ɗaya? 270,000. 270,000 ne za a yi renovating ne kawai, za a yi mishi plaster, za a sai ƙofofi a sa, gaba ɗaya 270,000. Suka ce 270,000 ɗin nan za ta kai musu har komai da suke buƙata. Amma kuma rikici ya ɓarke, ana so za a ɗibi kuɗin zakka.
Kuɗin zakkar kuma a hana waɗanda Allah ya ce kenan. To kaga an yi hila. Daga aljihunku aka ce ku ware wasu kuɗi ba na zakka ba. Na zakka kan ba naka ba ne, don ka ƙi bayarwa za a iya kashe ka, a ƙona gidanka, a ƙona shagonka, aje sai an kwata. Ashe ba naka ba ne. So ashe yanzu ka ɗibi kuɗin zakka ka gina masallaci, to me kai? To kawai abin da nake so nuna muku muhimmancin da jan hankalinku game da tafsirin Ibnu Jarir Tabari, amma wannan so mun taɓi ne. Idan muka zo inda malamin zai magana akan cewa manyan tafsiran da ya mai da su hujja su ne Ibnu Jaririn da Ibnu Kathirin, a nan zan yi muku gamsasshen bayani fiye da haka insha Allah ta'ala dangane da wane ne Ibnu Jarir, menene muhimmancin tafsirin shi, wa ma masisu hajati ahli sunna ila hadha tafsir. Ni na san ahli sunna suna buƙatar tafsirin, amma da yake an aje shi ba a karanta shi, ba a karanta, so ba a ma san me yake ciki ba, balle a san ana da buƙatar abin ko ba a da buƙata. Shi fa ya sha bamban daga duk wani mai tafsiri na duniya. Duk wani mai tafsiri na duniya ko zai je ne ɗauko maka wani ya ce shi yana karɓowa ne, kamar yadda Bukhari ya sha bamban da su Nawawi da su Ibnu Hajar, waɗanda su za su ce maka rawahul Bukhari ko a'a, shi Ibnu Jarir ne rawahu Ibnu Jarir, shi ba rawahu wani ba ne. A'a, shi yanzu kamar yadda Bukhari yake haddasana haddasana, shi ma wurin malaman su Bukhari ne yake bi, sai dai in kai ka ɗauko ne ka ce rawahu Ibnu Jarir, amma Ibnu Jarir kuma ya ce rawahu wani a littafin wani, to ai su ne wani ɗin. Kai, Allahu akbar, garin daɗi na kusa. To ga mu gashi, ai ba magana garin daɗi na nesa, ga mu gashi kawai karanta za ka yi, ka zo ka bi dare kawai ka karanta. Za a zo a yi photocopy na muƙaddima, kowa ya je ya samu, ka je ka karanta. Muƙaddima ita kanta ilimi ce, muƙaddimar ita kanta ilimi ce. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi.